Labari da ɗumi-ɗuminsa a yau Litinin 22 ga watan Agusta ne tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi sallama da jam'iyyar Kwankwaso, wato jam'iyyar NNPP. Malam Ibrahim Shekarau, wanda sanata ne mai wakiltar Kano ta Tsakiya, ya shiga jam'iyyar NNPP ne a watan Mayu na wannan shekarar na 2022. Shekarau ya bayyana cewa ya sallama da NNPP saboda jam'iyyar ta gaza biya masa fama-faman cimma burinsa na siyasa a ƙarƙashin jam'iyyar. Da yake bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, Shekarau ya kalli dandazon masoyansa sannan ya ce musu, "Na gama da jam'iyyar NNPP." Duk da cewa Shekarau bai ayyana wacce jam'iyya zai koma ba, jaridar The Nation ta rahoto cewa mambobin APC da dama sun yi murnar ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Ƙarin bayanin na nan tafe, da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.